Ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah masoya, muna ganin ƙoƙarin ku da bibiyar mu da kuke akan channel ɗinmu mai albarka mai suna Ɗan Gaske Teach. Alhamdulillah masoya, in ba gajiya da gani ba, mu bara mu gajiya da yi muku tutorial ba da kuma sakin fina-finan mu akan wannan channel ɗin tamu mai albarka. Alhamdulillah masoya, in yau ka fara ziyarta wannan channel ɗin tamu, abin da zaka mana, kai mana subscribing saboda kar fina-finan mu masu albarka suna wuce ka, kuma kai mana sharing ɗin wannan bidiyon saboda 'yan uwa su amfana. Alhamdulillah masoya, a da mun yi tutorial akan yadda zaka saurari kiran budurwarka ko ƙaninka ko matarka ko yayanka, amma kuma mutane sun ce kiran baya shigowa cikin wayarsu. Shine muka yi nazari akan mu kawo muku wata hanya da ta sauƙaƙa muku wajen sauraron kiran budurwarka. Shine alhamdulillah masoya, a biyo mu dan ai kallo. Ka yi shine a farko za ka je Play Store. Zan nuna maka yadda za ka install, downloading din wannan application din. Za ka yi ga Play Store inda ake searching, za ka rubuta RMC Android Calls, gashi. To already dama na yi searching ɗinsa, na yi downloading ɗinsa akan wayata. Kai za ka yi installing sannan ka yi downloading, sai ka buɗe shi kamar haka. Ga yi fuskar Android ɗin za nuna ma haka, kaga har na yi aiki da shi ma. To za ka zo nan gun, za ka danna wannan abin, akwai abin da ake ce mar setting. Za ka shiga setting. Idan ka shiga setting, za ka shiga Google Drive ɗinka. Za Google Drive a ƙasa. To dama ta hanyar sa za ka mana wannan wayar ita ce wayar budurwarka ko ƙanwarka ko kuma matarka kake so kai ka bibiyar ta ɓangaren kira. To dole wannan wayar ba taka bace, ta budurwarka ce. To za ka zo ka sa Gmail ɗinka a nan gun. In ka zo kaga akwai Gmail akai yana connecting, za ka zo ka sa shi. In kuma misali yana kai, misali bari mu disconnecting ɗinsa, za ka zo ka sa shi a nan. Idan ka sa shi a nan, in sabon account za ka sa, ga inda za ka sa sabon account. In kuma da Gmail akai, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, sai kai connecting. Idan kai connecting ɗinsa, za ga yana nuna kamar haka. Gashi ya yi connecting successfully. To wannan wayar dama na faɗa ma ba wayar ka a wannan wace, ba wayar ka bace, wayar wacce zaka bibiya ta karɓa. Zaka in ma misali ba Gmail akan wayar, zaka ɗauko application ɗin akan wayarka, sannan ka sauke shi, sannan ka buɗe Xender ka turo mata. Amma already dai dole ka mallaka mata wannan application ɗin akan wayarta. Yawwa, zaka zo ka taɓa nan gun. Idan ka taɓa nan gun, zaka taɓa 1 MB. Idan ka taɓa 1 MB, sannan kuma zaka zo ka kashe. Ok, wannan shi ma kunna shi zaka yi. Sannan zaka koma da baya. In ka koma da baya, akwai recording. Idan ka shiga recording, zaka zo ka kashe nan gun, ka kashe nan gun. Sannan zaka sako ƙasa, sai ka taɓa manual a wannan. Yawwa, bayan ka kashe wannan abun guda biyu, yawwa, sai kuma ka koma da baya haka. In ka koma baya, zaka zo 2 weeks week. In ka shiga week, to amfanin sa shi zaka zo kai hiding din wannan application din. Ko a ce ka ga wannan recording connecting, zaka yi hiding ɗinsa. Sai ka zo ƙasa, sai ka taɓa speaker auto, za ka gan shi a nan yake, sai ka dawo da shi tsakiya auto ɗin nan. Yawwa, bayan ka kunna haka, sai ka taɓa manual ɗin nan, channel. Bayan ka taɓa channel ɗinka, to already daman ka kunna shi haka. Wannan application ɗin zai na ma recording ne a yayin da aka kirawo budurwarka ko matarka wacce kake bibiya dai. Za ka zo ka taɓa security in kana so ka sa wannan application ɗin security. Misali 1 2 3 4, 1 2 3 4 sau biyu. To wannan application ɗin ka sa wannan, ka sa a security. In kuma kana so kai hiding ɗinsa, in kai hiding ɗinsa, za ka zo ka taɓa wannan hiding application. To bara a ga application ɗin akan wayar ta ba, balle har ta san ana bibiyar ta. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zaka saurari kiran budurwarka a cikin sauƙi ba tare da ta sani ba, ba tare da tana ta abin nan. Yawwa, wannan application ɗin bayan kai hiding ɗinsa haka, yanzu kai hiding ɗinsa, to za ka koma Play Store. In ka koma Play Store, sai ka search RMC in kana so ka dawo da shi kenan. Gashi. In kai hiding kuma dole ya zama uninstalling ne. Ga dole sai ka sake ɗauko shi in kai hiding gaskiya, saboda in aka ce mutum ya ga kana bibiyarsa, zai iya kulle application ɗin ko kuma ya goge application ɗin ma baka sani ba. Yawwa, to wannan ita ce hanya mafi sauƙi da nake ganin, hanya mafi sauƙi da nake ganin in mun ɗauko application ɗinmu za mu iya bibiyar mutum ba tare da ya sani ba. Yawwa, alhamdulillah, ni naku Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske Technology. Dole dai application ɗin kai kuma abin da kamata kai akan wayarka, akwai abin da ake ce ma Drive. Za ka je kai ɗauko Drive akan wayarka. Za ka yi searching ɗin Drive. Ni kuma already ina da shi. Ka gan shi.
Za ka ɗauko shi a Play Store. Amma baka da shi, ka je ka install ɗinsa. Shi yana nuno ma fuska kawai haka. Duk kiran da kai zaka zo, duk kiran da aka yi, zaka zo nan gun ka yi refreshing ɗinsa. In kai refreshing, zai nuno ma gun kiran da aka yi. Sannan zaka yi opening ɗinsa, zaka install, zaka buɗe shi da media mai kyau, misali MX ko kuma Vidmate. Ga yanan duk kiran za ka gan shi, duk kiran da aka yi ta budurwarka ko aka bibiya abin ɗinta za ka gani. Alhamdulillah, ne ku Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske.